فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. عشنا الرقي مع الحبيب وصحبه في
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan yammaci, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Litinin, 5 ga watan Zulqa'da, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 13 ga watan 5 shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta ta Jami'ar Abdulmumin, haka ake cewa ko? A babban birnin Niamey na jihar Nijar. Ina fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga wannan ni'ima da ya mana ta riskar wannan lokaci da sada zumunci na addini a tsakaninmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa daga gare mu, ya mana gaman katar na amfana da zaman, ya sanya albarka a cikinsa. Lokaci ya riga da ya ja, mu samu isowa a kan kari ba saboda wasu uzurori. Da haka kuma dama jami'a da zo jami'a kuma gidan karatu ce. Karatu kuma masha Allah ga fuskoki nan duk matasa ne, don haka na san kan yana ja, duk abin da zan faɗa duk an wuce wurin insha Allah. Sai dai kawai tunatarwa da Allah madaukakin sarki ya ce: wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Alhamdulillah, kun ji duk kun karasa wanda ma jami'a muka zo. To alhamdulillah, abin da nake tunanin kamar mu tunatar da junanmu a kai bai fice abin da ke da alaƙa da ku da mu baki ɗaya ba a matsayin mu na musulmi mata. Na farko, abin da zan mana matashiya a kan shi shine addinin Musulunci addini ne da ya mana gata ta fuskoki daban-daban a matsayin mu na 'ya'ya mata, kuma da ɗai bai tauye mu a wani abu wanda yake maslahar mu ba ne ko cin gaban mu ko samun nasarar rayuwar mu. Duk abin da muka ga Allah ya shar'anta mana, to ya shar'anta mana shine bisa dacewa da mu ɗauki wannan abu, kuma bisa dacewa da cewa wannan abu ya zama hukunci a gare mu. Duk ma abin da muka ga Allah ya hane mu a matsayin mu na mata, to lallai a cikin wannan abun inda wanda zai samu riba ta farko to mu ne. A cikin shi akwai maslaha ta kare mutuncinmu da darajarmu. Cikin gatantawar da addinin Musulunci yawa iya mace shi ne bai tauye ta akan ta zauna da jahilci ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa mata dama na su nemi ilimi kamar yadda ya ba ma wa maza dama su nemi ilimi, domin umumin dalilai da suka zo a cikin Alƙur'ani, ma'ana gamammun lafuzza da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a nemi ilimi, ko aka yi umarni da a nemi ilimi, ko aka kwaɗaitar da a ilimi, ko aka nuna cewa ilimi daraja ne, ba a ware maza daban mata an ce ba musu ba. Nasi na farko, ko in ce wahayi na farko da aka fara aiko wa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine: iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Malamai suka ce faɗin da aka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan ayoyi na cewa ya yi karatu ya nuna cewa mu al'ummar karatu ne, ba al'ummar zama cikin duhun kai da jahilci ba. Sannan Allah ya nuna cewa yana daga darajar waɗanda suka yi imani kamar yadda yake daga darajar waɗanda suka yi ilimi, mataki mataki: yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Duk wannan zawuri zai iya cewa to ai duk an yi magana da lafazin maza maza maza, ba a ce mata ba.
To alal haƙiƙa ɗabi'a ta yaren addini ana amfani da lafazin maza ana nufin maza da mata, sai fa idan akwai abin da ya nuna cewa da zallan mazan ake yi a daidai wannan lokaci. Kuma cire mata a cikin wannan umumiyat abu ne mai wahala, domin babu nassi da ya zo ko Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna cewa mata ba za su yi ba. Sannan ma duk ba wannan ba, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wata mace ta zo ta same shi ta ce, ya Rasulullah, maza sun fi mu samun rabo na daga ilimin da kake sanar da su, domin su ne suke tare da shi a waje, su suke tare da shi a masallaci, su suke tare da shi a majalisin shi, su ke raka shi yaƙi, su ke raka shi unguwa in zai je, su ke mu'amala da shi a waje. Mata kuma fa suna cikin gidaddajinsu a zaune. Su ce, ya Rasulullah, ba ka sanya mana wani lokaci na musamman wanda za mu zo mu taru ka sanar da mu ko ka koyar da mu abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da kai? Sai manzo Allah ya ware musu rana guda wanda yake haɗuwa da su a wani lokaci na musamman, yake sanar da su abin da yake ya shafi addinin su da rayuwarsu. Wannan ya nuna cewa addini ya mana gata na mu saurari karatu. Mafificin ilimin da mutum zai tafiyar da rayuwarsa kai shine ilimin addini. A matsayin mu na musulmai, mun san me dalilin samuwar mu a ban kasa. Allah madaukakin sarki ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba face sai dai don su bauta mu. Ita kuma bauta ba ana yin ta ba ne ba da ra'ayi, ba ana yin ta ba ne da ina ganin kamar ya dace, ana yin ta ne da qala Allahu qala Rasul. Shi kuma qala Allahu qala Rasul baya samuwa haka nan sai an tashi an nema. To kenan ilimin addini shi ne mafi falalar ilimin da mutum zai tafiyar da rayuwarsa a kansa, ta hanyar sanin menene ake buƙata da gare shi, menene dokokin da Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa mishi, menene abin da aka ce ya yi, me abin da aka ce ya bari, sannan kuma menene roman da yake cikin wannan domin ya riƙe shi a matsayin wani abu da zai dinga ingiza shi ko yaushe yana kwaɗaituwa da ya aikata wannan abu domin ya samu ya dace da rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan kuma ba yana nuna cewa addinin musulunci ya hana da a nemi wasu ilimin ba ne ba, daban bil'aks. Akwai fannoni daban-daban na rayuwa da za a koya kuma a samu gogewa a cikinsu kuma a hidimta wa addinin musulunci a cikin wannan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗan bai hana ba. Misali ɗaya da zan buga mana shine manzo Allah lokacin da ya hijira ya zo garin Madina, sai ya tadda mutanen Madina idan za su yi noman dabino suna yin wani abu da Hausan mu ana cewa kilili, ma'ana kamar suna haɗa aure tsakanin waccan bishiyar da waccan bishiyar domin ta fi ba da ‘ya'ya ingantattu nagartattu yadda ake so. Sai manzo Allah ya hana su, sai ce kar su sake yin wannan. Lokaci da ya zagayo dabino ya yi ‘ya'ya sai bai yi yadda aka saba ba, ta fuskar ta iya yiwa ko dai adadi ko dai kyawun shi dabino ɗin. Sai manzo Allah ya ce musu, me ya faru bana noman dabino ya zama? Sai suka ce, ya Rasulullah, ai mun kasance muna yin kaza kuma sai ka zo ka hana mu, to shi yasa da sai ce, a antum a'lamu minni bi shu'uni dunyakum, ku je ku ci gaba da yin abu, kun fi ni sanin sha'anin duniyar ku. Wannan ya nuna kenan ashe akwai ilimi na noma, akwai dabarbaru da za a yi amfani da su, kuma addini bai hana su matuƙar ba su kaucewa koyarwar addini ba. Bisa misali ɗayan nan da na buga mana sai ba mu damar cewa ashe akwai wasu ilimin daban na rayuwa wanda addini ya ba mu dama mu koye su a matsayin mu na musulmi ga baki ɗaya, kuma a ɗaiɗaikun ta ɓangaren mata ma an samu wanda suka yi fice a fannoni daban-daban tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matar Abdullahi bin Mas'ud Zainab ta kasance mace ce wadda take mai sana'ar hannu, tana yi a gidanta kuma tana saidawa, ana siya ana amfana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Shifa ya ce ta zo ta koya wa matar shi Hafsa rubutu da karatu. Wannan duk ya nuna ne addini bai yadda ki zauna a cikin duhun kai ba. Kenan abin da ake buƙata daga gare mu shine in fifita abin da yake mafi falala tabbas, amma kuma kar in bar wanda yake shi ma mai falala din. Allah ya sa Hausar tawa ta fito. Wanda ya fi falala shine ilimin addini. Dole ne duk irin rikita rikitar rayuwar da zan shiga to in bashi shi ma lokacinsa. Sannan kuma shi ma ilimin duniya wanda idan na koye shi a cikin abin da ba sabon Allah ba ne, ba kafirci ba ne ba, zan yi shi in yi abin da zan dogara da kaina, ko in samu abin da zan rayu a kai, ko in samu abin da zan tallafa wa al'ummata, ko.
Ko in yi aiki in ba da gudunmawa a cikin al'umma, shi ma ba a hane ni in yi shi ba, amma kar in tozarta na farko saboda na biyu. Wannan shi ne abin da ya kamata mu ɗauke shi a matsayin mi'iyar. A matsayin ku na ɗalibai na jami'a, kuma mata musulmi, wanda ba na fasa faɗa kullum, mata masu tsada, masu daraja, mata masu kima, masu mutunci. Amma fa wannan tsada da daraja tana zamantowa ne ga wadda ta yarda da cewa lallai addinin Musulunci shine gatanta, shine inuwar da za ta raba wuya ƙarƙashinta, ta samu sanyi, ta samu ni'imtuwa, ta samu daraja da falala. Amma duk da bata yarda da haka ba, to la shakka duk sanda wata guguwa ta taso ta shiga kunnenta, za ta iya ɗaukan cewa addini ya tauye ta ko ya takure ta ta wani guri. A matsayinku na mata musulmi da kuke a cikin jami'a, kuna da wani nauye-nauye waɗanda suke a kan ku a matsayin cewa al'umma tana jiran ku. Karatun nan da kuka shigo ku yi, ku fito ku ba da gudunmawa a cikin al'ummar ku domin a amfana da ku. Kuma a kowane ɓangare kike yin karatun nan, musamman idan ya kasance abu ne da yake da alaƙa da koyo da koyarwa da tarbiyyantarwa ko kuma ayyuka na jin ƙai a cikin al'umma. Wannan ɓangarorin al'umma ta fi ƙishirwarsu. Har yanzu ana yin karatu, har yanzu ana samun likitoci mata. Me ake cewa nurse a garin nan? Doctor. Ita ce nurse, malamar jinya. Aha, to.
Sage-femme.
Kun san ina ga sai na samu biro da takarda, ana faɗa ina rubutawa, ni ma in koma da guzurin Faransanci. Ana buƙatar malaman jinya wanda za su taimaka a cikin al'umma, wanda za su ɗauke wa 'yan uwansu mata lalurori na rayuwa wanda ba sai sun je gurin maza ba. Da wannan za ki samu damar da wallahi za ki nemi aljannarki. Harkar jinya nan ba wai harka ba ce ta zamananci, yadda ɗazu na so in taƙaita mana misalan nan. Akwai Rufaida al-Aslamiyya, ita ce mai aikin jinya ta farko a tarihin duniyar Musulunci tun lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ita ake zuwa yaƙi, idan maza sun ji rauni a gurin yaƙi, daga ita tana nan an kafa mata tent ɗinta, an yi mata rumfarta, marasa lafiya ake kawo, ita da masu taimaka mata suna kula da su. Da haka ku ji akan ranku cewa shigowar ku gurin nan ba wai kun shigo bane ba a matsayin ɗaiɗaikun ku kaɗai, ba wai kun shigo ne ba kuna wakiltar kawunan ku kaɗai. In na shigo jami'a, sunana Zainab, kar in ɗauka cewa kawai wannan sunan nawa kaɗai shi ne. Sunana Zainab ƴar wane, don haka ina wakiltar kaina, ina wakiltar gidan da na fito. Sunana Zainab ƴar wane musulma, ina wakiltar kaina, ina wakiltar gidanmu, kuma ina wakiltar addini na. Sunana wance wance wane kuma mace, ina wakiltar ƴan uwana mata. Wance wane daga gari kaza, ina wakiltar ƴan garin. Da waɗannan irin matakai ko abubuwa da za su iya sa mu ji cewa lallai fa abin da muke yi ba wai namu bane ba mu kaɗai. Akwai wanda suke a jikinmu, akwai wanda suke laru da mu, akwai wanda suke jiran mu mu fito mu zo mu ba su gudunmuwa gwargwadon hali. To ita kuma gudunmuwar nan da za ki fita ki bayar a cikin al'umma ba za ta samu haka nan cikin sauƙi yadda kike yin tunani. Takan zamanto mafarki abu ne mai sauƙi. Yanzu yanzu da na zauna sai in yi lissafin shekara 5 ma a mafarki ko ina so in yi kaza, ina so in zama kaza, ina so in zama kaza. Zan ji shi kamar da sauƙi, kamar ma in kika buɗe ido kika rufe kawai za ki gani komai ya yiwu. To amma ina, al'amarin sai an zage dantse, an yi kamar ana yi. To saƙon da nake so in baku bayan wannan shimfiɗa da na yi shine ku sani cewa ko menene inda za ku shiga, ko menene karatun da za ku yi, ko me abin da za ku sa gaba, kar ku manta da identity ɗinku, kar ku manta da asalinku, kar ku manta da tushenku, kar ku manta da gatanku, wato Musulunci. Ki zama da gaske jakadiyar Musulunci a duk inda kika samu kanki. Sau tari wasu an ce jakadun Musulunci ɗauka take yi sai ta zauna ta yi wa'azi, ta yi kaza, ta yi kaza. A'a, al-Islam ba wai kawai a magana ba ne ba. Ɗabi'unki za ki nuna Musulunci, mu'amalarki za ki nuna Musulunci, akhlaq ɗinki za ki nuna Musulunci. Da haka ko ina za ki samu kanki ya zamanto ki shiga wannan gurin a matsayinki na mace wadda take musulma, wadda ta san kima da darajar kanki. Nasihohin da zan yi muku a taƙaice taƙaice suke saboda yanayin wani, ban san ƙarfe nawa ake so in tsaya ba don kar in ja lokaci da yawa saboda lokacin sallar magariba. Yanzu muna ƙarfe 6 da wani abu, 6 da Da rabi, yanzu yana da minti 10 kenan.
Da rabi sai da.
Na'am.
Akwai tambayoyi.
To, khairan insha Allah. Nasihohin da zan miki shine abubuwa kamar haka. Abu na farko shine ki samar da kyakkyawar alaƙa tsakaninki da addininki a duk inda kika samu kanki. Ta fiskar cewa kar ki manta da menene addininki ya ce ki yi, menene addininki ya ce ki bari. Wannan abun ya shafi dukkanin ɓangarorin rayuwarki, musamman kyautata alaƙarki tsakaninki da Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wanda ya yi abin da yake ya dace akan mu'amalarsa da Allah Maɗaukakin Sarki, to Allah zai taimake shi, Allah zai shiga lamarinsa. Abin da yake mai wahala ko ake jin tsoronsa ko yake mai rikitarwa ki, sai ki ga Allah ya sauƙaƙa miki. Da haka ki kyautata alaƙarki da Allah a duk inda kika samu kanki, a duk yanayin da kika samu kanki. Kar ki tozarta abin da yake wajibi a kanki, kar ki tozarta abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta miki. Daga ran da kika fara jin cewa abin da kike yi ya fi muhimmanci akan abin da Allah ya miki umarni, to wallahi daga ranar kin haɗa hanya da hasara, kin haɗa hanya da rashin sa'a, domin Allah zai zare albarka da dace a cikin al'amuranki. Da haka ko me kike ciki, duk irin bokon da zaki, duk irin abin da zaki, ya zamanto wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ita ce a gabanki. Mecece ibada? Shine abin da duk yake neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki ne cikin abin da ya umarni da a yi shi ko abin da ya hani da a yi shi, to ya zama wannan shine matakin ki na farko. Wannan shine kamar wata doka da za ki sama wa kanki a duk irin yanayin da kika samu kanki. Abu na biyu wanda yake a matsayin ki na mace musulma shine mutunci da kamewa. Domin kamar yadda na faɗa, wannan shine ado da ƙawa na mace musulma a duk inda ta samu kanta. Kuma zamantowar ki tozarta wannan mutunci da kamewa, ki ɗauko riga ta rashin kunyar ki yafa, ba zai gadar miki da ci gaba ba. Shi musulunci addini ne na kunya, addini ne na kamun kai. Ita kuma kunya ba ta zuwa wa da mumini da komai sai da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce: "Wal haya'u la ya'ti illa bi khair." Kunya ba ta zuwa da komai sai da alkhairi. Shi sa sai ka ga tausayin wanda ka ga rayuwar shi kwata-kwata ya zame kunya a cikin mu'amalarsa, a cikin maganganunsa, a cikin shigarsa, a cikin kaza, a cikin kaza. Da aka kasancewar ki mace, ya zamanto kin siffanta da kunya da kamewa a suturarki, a maganarki, a komai naki da zaki. Manzo Allah ya ce a cikin wani hadisi: "Ma kana al-fuhshu fi shay'in illa shanahu, wa ma kana al-haya'u fi shay'in illa zanahu." Rashin arziki da rashin kirki bai taɓa shiga cikin wani abu face ya munana shi, kamar yadda kunya ba ta taɓa shiga cikin wani al'amari ba face ta ƙawata shi. Da haka in kina so ki ƙawata kanki a matsayin ki na mace musulma, to ki wa kanki ado da kunya da kamewa da mutunci. Mun samu wani intiba, ma'ana wani hoto da wanda yake mummuna, wanda alhamdulillah yanzu cikin abin da za mu gode wa Allah da shi, shine wannan hoton ya fara kaucewa. Ban sani ba ko a nan mu da kamar abin da yana da cikin abin da ya sa iyayenmu a da can suka tsani harkar boko ko suka kyamace ta, shine duk waɗanda suka shiga ciki yawanci sai sun zama marasa kunya, sai sun zama marasa kamewa, shigar su ba za a gan su da ita ta mutunci ba. Amma yanzu alhamdulillah an samu canjin wannan. Mun fahimci cewa ashe rashin tarbiyya da rashin mutunci daban, sannan kuma ilimin boko shi ma ne, shi ma daban. Da hijabinki da shigarki ta mutunci kuma zaki duk karatun da ake yi kuma a goga da ke a duk inda ake gogawa a duniya. Gwargwadon yadda zaki tsare mutuncinki da kimarki, gwargwadon yadda zaki haiba, ki daraja, ki kima a idanun mutane, ɗan uwanki musulmi da ma waɗanda ba musulmi. Da haka ki zama mai kamewa, mai mutunci a duk inda kika samu kanki. Abu na gaba shine ki yi wa kanki ado da halaye da ɗabi'u na masu kyawu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da kyawawan ɗabi'u. Allah ya yabe shi da wannan, ya ce: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." San dai lallai kam kai kana kan halaye na girma. Kuma da kansa ya faɗa ya ce: "Inna ma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq." Sani dai an aiko ni domin in zamanto na cike duk wani gurbi na kyawawan halaye, wasu kyawawan ɗabi'u, to manzo Allah ya siffanta da su. Da haka yana cikin abin da yake yi ci mana tuwo a ƙwarya a yanzu shine yadda so tari mutum sai ka ga yana da'awar shi musulmi ne, yana kiran musulunci a bakinsa, amma babu mu'amala. Rashin mu'amala kuma yana sa mutum ya rasa alkhairai da yawa a cikin rayuwarsa. Da haka mu ya zamanto an siffantu da sifa ta ƙwarai, halaye na kyawu, na nagarta, wanda da 'yan uwanki musulmi da ma wanda ba musulmi ba za su ji daɗin mu'amala da ke.
'Yan uwanki musulmi za su ƙara amintuwa, su ƙara samun nutsuwa da ke. Sa'ilin da kuma wanda ba musulmi za ki zamanto a haka kin ƙawata musu addinin musulunci a idanunsu, domin za su fuskanci kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan hali, daɗaɗan zance, afuwa, tawazu'u, gaskiya, riƙon amana, taimako da sauran abubuwa waɗanda suke na halaye na nagarta na musulunci. Ke a karan kanki kina yi biɗabi'a, bisaliƙa, da cewa kina neman yardar Allah ne akan wannan, amma kuma ta iya yiwuwa da wannan za ki iya mawa wani ki tasiri ko wata ki tasiri har ki ƙawata mata addini, ki samu ladanta akan cewa ta shiryu ta ɗora akan tafarki madaidaici. Da haka ya zamanto an siffantu da kyawawan ɗabi'u yana daga cikin abubuwan da yake sa mutum ya samu nasara a gaba akan abin da ya sa a rayuwa. Abu na gaba shine ku zamanto kun ba da dagewa da ɗaukan abin da ya kawo ku wannan wuri da muhimmanci. Duk wadda ta baro gida ta taho nan, tana nan a cikin makaranta ne, tana kwana a ɗakunan makaranta da aka killace ko aka kawwame domin ɗalibai, ko kuma daga gidansu take zuwa kullum ta zo ta koma, sunan shi ne tana karatu. Kuma wannan karatun lokacin ta ya ɗiba a cikin rayuwa. Dukkan mu kuma mun san me tsadar lokaci, me muhimmancin lokaci. Musamman mafi tsadar lokaci da ɗan adam yake da shi kakaf a rayuwar shi shine lokaci na samartaka. Domin lokacin da ɗan adam yake kan ganiyar ƙarfi, yake jurar abubuwa da yawa, ƙwaƙwalwar shi take fisga, take ɗiba. Idan mutum ya yi hasarar da wannan lokacin ba akan abin da ya dace ba, nan gaba zai cizi yatsa ya ce ina ma, ina ma. Da haka da dama da lokaci idan suka haɗu, to mutum ya yi ƙoƙari ya ribace su. Kun samu dama, iyayenku ko majibinta lamuranku sun ɗauki nauyin ku, kun zo nan gurin domin ku yi karatu. To karatun nan ku yi shi da gasken gaske, ba da wasa ba, saboda ku sauke amanoni kamar haka. Na farko, amanar Allah Maɗaukakin Sarki, domin ya ba ku kuma zai tambaye ku akan wannan damar da ya ba ku. Summa latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da shi, sai ya tambaye mu akan su. Wannan makaranta da aka saki, me kika yi? Karatu da aka baki damar ki, me kika yi? Baki sha wahala wurin biyan kuɗin makaranta ba, ya kika yi? Komai na takalif na rayuwar ki an ɗauka, za ki zo ki cikin kwanciyar hankali, me kika yi? Duk wannan wallahi sai Allah ya tambaye mu akan shi. Sannan iyaye su ma da suka ɗauki nauyin ki, suka turo ki nan kika zo ki yi, su ma da suke yarfe guri su nemo domin su fidda ke kunya, su miki abin da yake zai amfani rayuwarki, su ma amanar su tana kanki. Da haka in kin zo nan, ki sa wa ranki cewa abin da ya kawo ki shi ya kawo ki. Kar ki ɓata lokacinki. Kar ki tsaya ki shagaltu da abin da ba shi ya kawo ki ba. Kar ki tsaya ki ɓata lokacinki akan abin da ba yi da alaƙa da karatunki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin Sarki yana so idan bawa zai yi aiki ya alkinta wannan aiki, ya inganta shi, ya yi shi da gaske. Da haka in dai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da wannan ƙa'ida ta cewa idan za a yi aiki a yi da gaske, to me zai hana duk abin da muka sa a gaba mu yi da gaske? Matuƙar ba saɓon Allah ba ne ba, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya so wannan ayyuka namu, ya sanya albarka a cikinsu. Da haka in kun zo nan za ku yi karatu, ku yi da gaske. Abu na gaba da zai taimake ki gurin cimma wannan yin karatu da gaske shine ki samar wa kanki abokai na ƙwarai lokacin da kike karatu a jami'a. Akan samu abin takaici, yarinya ta taso da tarbiyya da mutunci da kaza da kaza da kaza, amma kash, idan ta shigo jami'a sai ta sauya hali, sai ta canja ɗabi'u, sai ku ga gabaki ɗaya ta sauka daga kan layin da take, ba don komai ba saboda tasirin abokai da ta samu take alaƙa da su. Da haka in kin shigo jami'a, ba yana nuna cewa kin samu damar da kowa za ki kwashe ta ba ne ba ta shiga cikin sabgarki. Ba yana nuna don kuna aji ɗaya kuna ɗaukar karatu tare shi kenan kowa sai ta zama ƙawarki ba. Ɗan adam akan harkar abin da ya shafi abota ya kamata a ce yana da rariya, musamman mace. Ya kamata ki zamanto kina da rariya. Mu mata mukan fi saurin tasirantuwa da abokanmu sama da ɓangaren maza. Sannan kuma gashi mu ne nan da nan ƙulla abota ba ta da mana wahala. Yanzu yanzu nan a layin asibiti sai ki haɗu da wata, kuna hira, kuna hira, kun zama ƙawa. Yanzu za a hau mota, kafin a je inda za a, shi kenan sai a canja waya, shi kenan an zama ƙawaye. Yanzu a da midiya ana nesa, ina wuni, ina gajiya, shi kenan sai a fara ba da labari, a fara ba da tarihin juna, a fara kaza, a fara kaza. Na'am, wannan ɗabi'ar mu ce. To amma mai hankali kamar ke da kika kai matakin da kika shigo jami'a kuma kike da wayewa ta rayuwa da addini, ya kamata a ce kina yi wa zuciyarki birki, Kina yi wa abubuwa wanda kike ganin akwai gyara a cikin rayuwarki linzami, domin ɗan adam yana matakai guda biyu ne a babin tarbiyya a rayuwa: ko dai ya zamanto shi ake tarbiyyanta, ko kuma daga nan da ya kai matakin da zai iya ajiye 'ya'yan da zai musu tarbiyya, to tarbiyyarsa ta zama aiki biyu: yana yi wa kansa kuma yana yi wa 'ya'yan da wataƙila Allah ya mallaka mashi zai musu. Za ka yi wa kanka tarbiyya ne a rayuwa ta san da ya zama na cewa ka fahimci daidai daga ba daidai ba, kuma ka yi wa kanka hisabin akan abin da kake yi nan na ba daidai ba, kuma ka hana kanka da kanka, saboda ka san ba daidai ba ne. Yau za ki ajiye shi ki ce mishi kar ka yi kaza, ka kaza idan kai akwai cutarwa, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, sai kin yi ta mai bayani, kina ta fito mai da illolin da ya fahimta. Amma ku da kuke da hankali da nutsuwa, shekarun ku sun kai, to kuna gane me daidai me ba daidai ba gwargwadon hali a daidai shekarun da kuke kai. Kuma cikin manyan abubuwan da za ku gane na ba daidai ba shi ne munanan ƙawaye ko ƙawaye ɓata gari ba abokan harka ba ne ba, ba abokan a ganki da su ba ne ba, bai dace a ce kin ganki an ganki da su ba. So tare wani lokaci mukan ga kamar cikin sauƙi za mu iya kuɓutar da kanmu daga irin wannan. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da yayi magana kan abin da ya shafi aboki, lallai ya kamata a ce mun lura aboki na ƙwarai da aboki na banza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kwatankwacin su kamar kwatankwacin abubuwa ne ko mutane ne guda biyu. Shi aboki na banza kamar wanda ya zauna ne a kusa da maƙeri a cikin maƙera lokacin da maƙerin nan yake amfani da ziga-zigi yana hura wuta domin ya ƙona ƙarfe. Kin ga ka zauna, me za ka ji a kusa da shi? Ga zafi na maƙera, ga watakila tartsatsi na wuta da yake tasowa, ga ƙauri da za ka kwasa watakila har a jikinka in ka tafi wuri kana wucewa a dinga jin ƙaurin wannan ƙona ƙarfe ko ƙaurin wannan hayaƙin wuta yana jikinka. Akwai wata riba a cikin wannan? Babu. Amma aboki na ƙwarai, manzo Allah ya ce kamar wanda yake sai da almiski ne. In ka zauna kusa da shi za ka ji ƙanshin almiskin nan, zuciyarka za ta daɗaɗa, wataƙila ma ya iya ɗauka ko ya baka ma kyauta ko kuma ka saya da kuɗinka. Da haka maƙotaka da shi ɗaya take da irin wancan? Ba ɗaya ba ce ba. To idan kina so ki zauna lafiya, to ki samar wa kanki abokiyar zama ta ƙwarai, da wannan ne za ki samu ki cimma abin da kike so ki cimma. Shi aboki na gari har kullum yana zamantowa ne abokin isa ga manufa, abokin samun nagarta. Idan kika kuskure, ta gyara miki; in ita ta kuskure, ki gyara mata. Kina zaune kina da halaye na ƙwarai, za ki dinga kwafa kina koya daga gare ta ba tare da ma kin ankara ba. Wai akwai wata so an ce wai zama da maɗaukin kanwa wai shi ke kawo farin kai. Kana zaune da maɗaukin kanwa, dole wata rana za ka taya shi, kai ma kanka sai ya zama fari saboda wannan. To don haka in kina so ki samu nagarta ta ƙwarai, to ki samo wa kanki abokan zamantakewa waɗanda suke karatun ya kawo su, ko masu mutunci, masu tarbiyya, wanda yake idan kina tare da su to ba za ki ɓata lokacinki akan abin da yake na ba daidai ba, ba za ki tafiyar da rayuwarki ko lokacinki a makaranta akan abin da ba zai amfanar da ke ba, kuma sannan ba za su kautar da ke akan abin da yake ya saba ma wa tsari na addinin musulunci, tsari ta koyarwar addini da ake so. Karatu, duk wanda ya zo jami'a karatu ya zo, kar ki ɓata lokacinki da wasu abubuwa waɗanda suke koma bayan karatu. Ya zamanto wata hira, wata sharholiya, wani biye-biye, wani kaza shi za ki sa a gaba. Ki ajiye abin da ya baro ki daga gidanku, ya baro ki daga gaban iyayenki, aka kuma kawo ki nan saboda shi, ki mayar da shi gefe ki ɗauki wani abu ki sa a gaba. To wannan ya zama ko ke da kanki baki yi wa kanki adalci ba. Da haka abin da yake gabanki shi ke gabanki. Ba ruwanki da wani taron ƙawaye da za a haɗu da ba abin da yake mai amfani ba ne ba a gaban ku. Ba ruwanki da yawo a cikin makaranta, shiga nan fita can, yi can, yi can wurin akan abin da yake ba zai amfani da ke ba. Ba ruwanki da zama a yi ta surutu, a yi ta hira, a yi ta ɓata lokaci a cikin abin da duk ba zai amfani ku ba. Shi mutum na ƙwarai har kullum ƙoƙari yake ya tsaya akan abin da ya shafe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min husni islamil mar tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin abin da yake yana ƙawata musuluncin mutum shine zama mutum ya bar duk abin da bai shafe shi ba. Don haka ki tsaya ga abin da ya shafe ki, abin da yake gabanki, wannan shine abin da zai amfanar da ke kuma ya sa kike cimma abin da kika sa a gaba na rayuwa, domin ba za ki tozarta lokacin da kike da shi ba, ba za ki ɓata lokacin da kike da shi, kuma ba za ki zauna da waɗanda za su hane ki zuwa ga isa ga abin da yake. Abu na gaba, Wanda yake mai matuƙar muhimmanci, wanda da shi ne mana ya fito mana a cikin matashiya, shine kada ya zama wannan karatu da zaki na boko ya mantar da ke karatun addini ko ya hana ki karatun addini. Duk yadda za a yi, tabbas na san akwai rintsin da ake shiga, akwai yanayin da ake shiga, sai an yi da gasken gaske. Amma ki da gasken nan, ko wani ƙanƙantar kasan da za ki ɗauka, kar ne ki bari ya kubce miki gaba ɗaya. Kar boko ya zamanto ya ƙwace ki gabaki ɗaya, da fahimtar nan da basirar nan da Allah ya baki da haddar da komai duka gabaki ɗaya ka ce kun ki sa ta a boko. A'a, kina jami'a amma kar ki kasa yin karatun islamiyya. Yana cikin sauƙin da Allah ya kawo mana yanzu a rayuwar mu ta yanzu, da cewa ilimi ya dawo tafin hannu. Ba ina nufin ki ɗauki waya kawai za ki karatu ke kaɗai ke da kanki ba, amma akwai karatuttukan da za a ke yi, an yi su online, da za ki iya bibiya, kina ƙaruwa, kina jin cewa addinin ki yana ci gaba, ki zauna jiya yau ba, domin ita rayuwa kullum gaba take yi. Kuma in zamani ya zo da abu, to ƙoƙari ake ya amfana da shi ko a ci ribar wannan abun da ya zo da shi din, matuƙar bai kauce ba wa koyarwa ta addini. Wayoyinmu suna ɗaukar lokaci mai yawa a cikin rayuwarmu. To cikin abin da za mu yi wa kanmu mu rage illar waɗannan wayoyin hannu shine ya zamanto cewa muna amfana da su akan abin da zai amfane mu a duniyar mu da lahirar mu. Malamai suna iya bakin ƙoƙarin su yanzu wurin harkokin karatu, a ɗauka a turo a waya, a sanya a ina, a tura a social media, yanar gizo, a yi ina. Duk wa'innan abubuwan ki ƙoƙari ki samu wani tsari na ingantattun malamai wanda duniya ta yarda da cewa waɗannan malamai ne na gaske, wanda suke koyarwa bisa ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Ya zama kin samu wani tsari ko da so kaza ne a cikin sati da za ki dinga ji, domin kina yi wa zuciyarki guzuri na tsoron Allah, kina ƙara wanke kanki da fahimtar ki ga addinin musulunci, kina ƙara samun kusanci da wayewa ta me addini ya tanada a gare ki. To da wannan ne sai kiga kina tafiya, abubuwanki suna tafiya daidai. Amma idan ya zamanto ki yi wannan ki bar wancan, wannan kin ƙyale shi ga baki ɗaya, to gaskiya akwai tsoron cewa wataƙila za a zo matakin da za ki gama ɗin kuma ki zo kina so ki waiwaya nan bayan lokacin abubuwa da dama sun kubce miki na alkhairi wanda bai kamata a ce kin bari sun kubce miki ba. Gaba ta ƙarshe da zan rufe da ita shine ya kamata mu san cewa a matsayinmu na mata musulmi muna da wani babban ƙalubale wanda yake tunkarar mu a duk inda muka samu kanmu a duniya. Wannan ƙalubale kuwa ba na kowa ba ne ba illa na maƙiya addinin Allah. Har kullum su abin da suka ɗauka tsakaninsu da musulunci shine yaƙi, faɓo yaƙi ko na zahiri ko na sunkuru wanda za a yi maka a ƙarƙashin ƙasa a yi ta yaƙar ka. To ba su ƙyale kowace kafa ba sai suna yaƙar al'ummar musulmi. Kuma cikin hanyoyin da suka ga cewa lallai in suka yaƙi nan da gaske za su samu abin da suke so shine ta hanyar tarbiyyar mata ta gurɓata, matan musulmi ya zamanto sun karkace, sun daina bin abin da yake koyarwa ta addini. Da haka kar ki ɗauki kanki ke a ba komai ba ce, ba ke komai ce, domin su a gurinsu ko mace ɗaya ce ta samu lalacewa ko ta kauce da kan tarbiyya, su sun samu riba. Da haka duk abin da za ki yi ya zamanto kin sanya wannan a cikin tunaninki, domin suna nan da salo irin nasu, suna nan da hanyoyi irin nasu, suna nan da dabaru da makirci da suke ɓullowa da shi kullum domin su yaƙi addinin musulunci kuma su gurɓata tarbiyyar mata, domin sun san muhimmancin mata a cikin kowace irin al'umma. Mata su ne rabin al'umma kuma su ne masu tarbiyyantar ragowar rabin. Da haka idan mata suka gyaru, ana sa ran cewa al'ummar nan za ta rabauta, za a samu gyara a cikinta. Idan mata suka lalace, to wannan al'umma kuma karkata da lalacewa ta zo mata, sai fa abin da Allah ya kare. Da haka ki buɗe idon ki, ki fahimci wannan ƙalubalen da yake a gaban ki kuma ki shirya mishi. Ki shirya mishi ta fuskar sanin wani irin mataki za ki ɗauka domin ki zama mace musulma ta gaskiya da take amsa sunan musulunci. Ki shirya mishi ta hanyar sanin wani irin illoli ne ake jifan mu da su a matsayin mu na mata musulmi, kuma ya zan yi shirya ba wa kaina kariya akan wannan illoli ko matsaloli da ake jefowa. Ki shirya mishi domin ba da gudunmowa a matsayin ki na mace musulma a tsakankanin ɗan uwanki musulmi, yadda za ki wayar musu da kai da sanin menene kima da martaba da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana a matsayin mata musulmi, sannan kuma ya za mu kuɓuta daga irin waɗannan abubuwan. A Irin wannan damar da kuke ciki a cikin jami'an, na tabbatar ba ku kaɗai da kuke gabana ɗin nan ba ne ba ɗaliban da suke karatu a wannan jami'ar mata. Na tabbatar wataƙila na iya cewa bai fi 1 bisa 10 ma in kun kai ko. To, jami'a ce mai girma, ɗalibai ne da yawa. Ba kwa ji a ranku cewa ku da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ma kwaɗayin addini har kuke tunanin za a yi wani abu da addini ku zo ku saurara ku ji, waɗancan da ba su zo ba ba su da haƙƙi a kanku? Ba kwa jin haka? Wallahi suna da haƙƙi a kanku. Wanda Allah ya shiryar ba wai ya shirye shi ba ne ba da zaɓinsa ko da dabararsa ko da wata iyawar shi ko da kasancewar ki ta musamman. Ganin damansa ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Haka Allah ya ce da manzansa. Da haka ganin damar Allah ne ya sanya ki kika zamanto mai son jin alkhairi ba mai son zuwa a je a yi tsiya da sharholiya da ita. Ganin damar Ubangiji ne ya sanya kika zamanto mai sanya sutura ta mutunci da hijabi da kamewa, ba wadda za ta sanya kayan rashin kunya ta fita ba. Ganin damar Allah Maɗaukakin Sarki ne ya aza ki cikin wanda idan ana yin abu ma na addini za ki ji kina kishi ki je ki saurara, wata ko a jikinta, wata ko kwana za a yi a nan gurin ana yi a yi saukar Ƙur'ani ba abin da ya dame ta. Ki da kika samu Allah ya miki wannan ni'ima, to ki sani cewa akwai nauyi a kanki na ki ƙoƙarin ribato waɗansu. Ku zama jakadun alkhairi a duk inda kuka samu kanku. Abin da kika sani ki sanar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ali bin Abi Talib: "La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am." Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mutum ɗaya saboda kai, ta hanyar ka, ta dalilin ka, ta dalilin nunin da za ka yi mishi, ta dalilin kiran da za ka yi mishi, ya fi maka alheri sama da ka samu tarin jajayen raguna. Ai, a Nijar gari an san raƙumi, ba sai na yi misali ba. So don haka abin da nake so in ce muku shine ku yi amfani da damar da kuka samu ta hanyar kiran 'yan uwanku mata musulmi zuwa ga abin da zai amfane mu baki ɗaya, ya zamanto mana ribar duniya da lahira. Ku yi amfani da damar da kuka samu ta hanyar nuna musu abin da Allah da manzansa ya halicce mu domin sa, kuma ta hanyar tabbatar da wannan a aikace da gaske a cikin al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Kun kasance mafi alkhairin al'umma wadda aka fitar a cikin mutane. Saboda me? Ya ce: "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Kun kasance kuna hani daga aikata mummuna kuma kuna umarni da aikata kyakkyawa. In kina so ki samu alkhairi a cikin rayuwarki, to ki sanya wannan abun a ciki, wallahi za ki ga yadda Allah zai taimake ki. Kuma yana daga cikin kyautatuwar imanin mutum ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Da haka a wannan gaba ta ƙarshe nake jan hankalinku da cewa a matsayinku na wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aza ku akan soyayya ga abin da yake na addini na gaskiya, kada ku yi wasa da damar da kuka samu cikin jami'a. A ko'ina ne kika samu damar ki, ki zamo jakadiyar alkhairi, ki zamanto mai isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki gwargwadon damar da kika samu, ko da abu ɗaya ne. A mu'amala za ki iya sanya a kwaɗaici addinin ki, a magana za ki iya sanya a kwaɗaici addinin ki, da wa'azi in kin samu dama za ki iya jan hankali a kwaɗaici addinin ki. Hanyoyin suna da dama wanda zama ne mai zaman kansa da yake yana buƙatar a fassale su, a nuna abubuwa, amma dai abin da nake so in sa muku a dunkule shi ne, lallai ki ji akwai wannan nauyin a kanki. Kar ki ɗauka kawai haka nan kike tafe. Akwai nauyin, kuma al'umma tana jiran ki sauke wannan nauyin domin ya zamanto an ƙara yawan waɗanda za a ce alhamdulillah al'umma ta shiryu. An ƙara yawan wanda za a ce kai madalla da matan musulmi da suke karatu a wuri kaza, madalla da matan musulmi da suke gari kaza, alhamdulillah yanzu an samu kaza, an samu kaza. Kar ki raina abin da za ki bayar na alkhairi ko gudunmawar da za ki bayar. Har kullum da taki da tata da tamu ga baki ɗaya ake samun ci gaba da sauyi a cikin al'umma. Mutum ɗaya tak baya canja al'umma, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, ke ki naki, ita ta yi nata, su su nasu, mu mu namu, kowa ya nashi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a samu sauyi da canji akan abin da ake so a samu na dawo ko da farfaɗo da tarbiyya ta musulunci da nagarta, musamman a jinsi na 'yan uwa mata. Dole zan dakata a nan saboda yanayin lokaci, ba kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki abin da na faɗa na daidai Allah ya sanya mana albarka a cikin sa, ya sa mu amfana mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada.
Wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya nusar da mu ya kuma yafe mu wannan kuskure watawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya tana tambaya kamar game da tana aikata wani aiki, ta ce na sabon Allah, wani zunubi ne take aikatawa. Ta ce akwai wanda ta aikata shi tana kuka sosai, tana shiga hayyacinta, tana neman afuwan Allah, tana neman gafara Allah, amma kuma ta kasa zama zunubi. Ta ce wani ne shawara da za ku ba ta, kuma tana barin addu'an ku game da wannan al'amari da ta tsinci kanta a ciki, insha Allah.
To, da ke da mu baki ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu, ya ba mu ikon kubutuwa da ga ayyuka na ba daidai ba da muke aikatawa. Abu na farko da zan fara yi miki murna da shi shine mutum ya ji yana sabon Allah Maɗaukakin sarki kuma ya yarda cewa yana yin laifi har ya shiga damuwa, ba kowa Allah ke ba wannan ba. Laifi duk za a taru a cikin shi, kowa yana da irin nasa kalan laifin da yake. Amma mutum ya yi laifi ya gane ko ya yarda cewa ya yi laifin har ya shiga nadama da kuncin zuciya ya aikata laifi, to wallahi ba kowa. Wata tana nan tana yin ninkin ba ninkin nata, amma hankalinta a kwance, in ta yi ta gama ma gaba za ta ƙara ci gaba, gobe ma za ta maimaita. Da haka Allah yana nufin ki da alkhairi, haka nake kyautata miki zato, kuma akwai alamu na imani a cikin zuciyarki da har kika aikata ba daidai ba kuma kike neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Ita kuma dama neman gafara a gurin Allah Maɗaukakin sarki, abin da ake so shine ka yi nadama, ka yi tuba na gaskiya. Domin me? Ka roƙi Allah ya gafarta maka, ka ji takaici akan abin da ya gabata, kana nadama a kai, sannan kuma ka ƙulla niyyar cewa ba za ka koma yin wannan abun ba a nan gaba. Duka waɗannan abubuwan ba wai suna samuwa ba ne da wata dabarar ka ko iyawarka, dace ne na Allah Maɗaukakin sarki. Da haka yana cikin abin da malamai suke cirewa na fa'ida a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna Allah yuhibbu tawwabin. Allah Maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu yawaita tuba. Sai suka ce kayan ci yawan tuba zai iya ɗaukan ko dai akan laifi guda ɗaya mutum ya nace ta neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma ya zamanto mai yawaita laifi ne ko mai yawaita tuba. To idan ya zamanto har yana cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake so, wanda in sun yi laifi ba sa ƙasa a gwiwa suke neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki, sun yadda sun masa ba daidai ba, sun yadda ba su yi abin da ya dace ba, kuma suke neman yafiyar Allah, kuma Allah har ya sanya su cikin waɗanda yake so domin ba su kangare ba, zukatansu ba su bushe, suna neman gafarar Allah akan haka. Da haka kar ki fasa neman gafarar Allah, kar ki ji a ranki ƙofar rahama ko ta shiriya ta rufe ne a fuskar ki, ki ci gaba da neman gafarar Allah. Abu na biyu shine shi laifi duk sanda mutum yake yin sa, to akwai dole abubuwan da suke ingiza mutum ya yi wannan laifin. Abin da za ki yi wa kanki shine ki zauna ki yaƙane wannan laifin da nake yi, me yake sa nan aikata shi? Ko wani abu ne idan na yi ta'amuli da shi, ko wasu mutane ne idan na haɗu da su, ko wani yanayi ne yake haifar da haka? To sai ki ƙoƙarin ki sa wa kanki geji, ma'ana ki wa kanki iyaka da wannan abin da yake tunzura ki gurin aikata wannan. Bai yiwuwa in ce misali ina tare da ƙawaye, alal misali, waɗanda suke zama ba su da aiki, kullum sai gulma, sai cin naman mutane. Sai in da ɗaki in yi nadama, in ce Allah ka yafe min wannan laifin da nake, in yi kuka, in yi addu'a. Gobe kuma in na tashi na hangi wannan ƙawayen, sai in je gurin su in zauna. Me kenan? An koma ruwa. Domin suna yi, suna yi, suna yi, za ki iya tsintar kanki kin sa baki ba tare da kin ankara ba. To misali na buga mana wannan na cewa abin da zai iya zamantowa dalili da zai sa ki aikata laifi. Da haka ki duba ki ga laifin da kike yi menene shi kuma ne abin da yake haifar miki da kike yi zuwa ga aikata shi, sai ki ƙoƙari ki yanke alaƙar ki da wannan abu. Kuma bittali duk sanda kike yin addu'a ɗin nan, ki nemi gafara akan abin da ya wuce, ki kuma nemi agajin Allah akan abin da zai zo nan gaba. Wannan ma yana cikin abin da insha Allah ta'ala Allah zai taimake ki a kai. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu da ke baki ɗaya.
Na tambaya ta huɗu, malama, wannan tana tambaya kamar yarinya ce tana wucewa ga maza masu zama a kan hanya haka. To shin da rashin gaishe da su kamala ce ko kuma girman kai ne? 'Yan samari masu zama ko ce 'yan fada ko?
'Yan zaman majalisa ko irin na bakin hanya haka. Al'asul A addinance ita mace mazan da za ta yi magana da su a ƙididdige suke. Domin kamar yadda nake ta faɗa mana, komai naki mai tsada ne. Bai yiwuwa kawai don kuna layi wani kin gan shi, ina wuni wani ma, ina wuni, yadda maza suke yi, ba haka ba ne. ‘Yan uwanki na jini waɗanda suke muharramanki su ne mataki na farko na mu'amala da za ta gudana ta gaisuwa ko ta mu'amala ta yau da gobe tsakaninki da su. Bayan su, masu biye musu akwai ‘yan uwa waɗanda suke na jini amma ba muharramanki ba, waɗanda su kuma wannan abin da yake tsakaninki da su irin shi ne yake tsakaninki da ‘yan maza waɗanda suke na waje, sai dai su akwai haƙƙi na ‘yan uwantaka na sadar da zumunci a tsakanin. Za ki magana da su, za ki hira da su gwargwadon lalura, gwargwadon buƙata, amma cikin hijabi da kamala, saboda akwai aure a tsakanin ku, ba muharramanki ba. Maza waɗanda suke na waje, ajnabai da gaske, wanda babu karaba, babu wani abu tsakanin da su, to ana mu'amala da su ne gwargwadon buƙata, gwargwadon lalura. Ya kamata mu fahimci wannan mu'amalar mace tsakaninta da maza waɗanda ba muharramanta ba, ana yin wannan mu'amalar ne ko wannan maganar ne gwargwadon lalura, gwargwadon buƙata. Ba a zama a yi ta hira ba gaira babu dalili, ko wannan ɗan ajin mu ne, wannan ɗan makarantar mu ne, wannan ɗan maƙotan mu ne, wannan a layin yake, shi kenan duk inda ya ganki wata ran ma zai kwala miki kira, in kin gan shi a layin ki sai a yi magana. Duk babu wannan addini. Da haka in za ki wuce majalisar maza, ba ruwanki da su, ba ruwansu da ke, ba ruwanki da su, ba ruwansu da ke. Aslan ke abin da ake so ki tafiya ta mutunci da kamala, kina gefen hanya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: Alaikunna bi hafatin tariq. Mata, kuna tafiya, ku tafiya a gefen hanya, ba ku dinga keta tsakiyar hanya ko kuna bin inda maza suke, saboda ba a son wata alaƙa wadda take ba gaira babu dalili ta gitta a tsakanin ku. Allahumma illa wataƙila idan akwai kusanci na zamantakewa, kamar yadda ya zamanto irin ko maƙota ne wanda ko ana tare ko an taso tare ko suna a matsayin iyaye, saboda yanayin al'adar ba za mu ki wuce dattijan mutane ya ki ce ina wuni, ina gajiya, ki wuce ki ƙara. Amma matasa, buɗe ƙofar alaƙa da su tana kaiwa zuwa ga fitintunu da yawa. Allah ya shirye mu, ya kiyashe mu.
Malama, lokaci ya shige mana kusan magariba ta gabato, yana da nisa.
Na'am.
Malama tana da gajiya kenan, sauran tambayoyi ba su samu shiga, amma abin da so in taƙaita a kai shi ne aksari yaran na 'yan uwanmu, ƙannenmu, ɗiyanmu, malama, suna godiya da wannan ziyara da kuka kawo mana. Suna godiya, suna kuma bara addu'a malama, saboda waɗanda sun kai shekara 26, wasu sun kai 30, wasu 25, ba a samu ba aure. Ana bara addu'a, kuma sa musu addu'a. To, ko ba haka ba?
Dariya kuke yi.
Ga su nan ma da an gano ko ana bara addu'a, malama, ku sa musu addu'a, Allah madaukakin sarki musu mawaka da nagari, ko ba haka ba? Kuma masu son ku saboda Allah, wannan malama ku da kuka zama ku shi yasa ba su ta shi kenan. Amma akwai da tace ku gaya mata yaya za ta yi ta zama kamar
Wai.
To shi sa ina da saboda ina kuma bayan an gama bayani kuma na ba mu bayani ya za mu yi mu zama kamar ku, sai ku sa musu addu'a da kuma mara lafiya da kuma masu neman haihuwa da kuma masu neman aure da kuma cikin karatu su, Allah ya sa albarka.
To, na farko masu takardu, muna ƙaunar ki, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da kuka ƙaunace ni saboda shi ya so ku. Allah ya haɗa mu a ƙarƙashin inuwar al'arshin sa ranar da babu wata inuwa sai ita. Allah kuma ya sanya ƙaunar da muke yi wa juna ta addini, ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zama to cikin kyawawan ayyukan da za su kai mu aljanna maɗaukakiya. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na biyu, mai tambayar ya aka yi ko ya za ta yi, wallahi duk sanda aka yi wannan tambayar ina rasa me zan ce, kuma ina manta me na faɗa a baya. Malama, ina yawan samun irin tambayar, amma ina manta me na faɗa a baya, kuma kullum sai in ce idan da irin wannan tambayar ta zo min, bari zan tanadi abin da zan faɗa. Ni dai abin da na sani abubuwa ne guda biyu ko uku. Na farko, ki samu manufa na abin da kike so ki zama na alkhairi a rayuwa. Na biyu, ki aiki domin cimma wannan manufar, domin manufa kaɗai ba ta bayar da natija, ba ta bayar da result. Ko haka ake cewa a Faransanci, ko akwai result? Yawwa, to.
Menene?
Résultat.
Résultat. To, na ce résultat. Na uku, na dan haka idan kawai ina da buri, ina da kwaɗayi, ina so, ba zai sa kawai in samu ba. Dole sai na yi aiki. Wai an ce wai man jadda wajada, in ji larabcin namu, wai wanda ya dage akan abu to zai samu wannan abu. To ki aiki akan wannan manufar taki. Na gaba shi ne ki nemi agaji a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ki roƙi Allah akan alkhairin da yake a cikin wannan al'amari, Allah ya tabbatar miki da shi. Ba ka iya riskar komai na alkhairin rayuwa ko na amfana wa kanka, wallahi sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana maka. Kuma ba ka iya kubutuwa da abin da yake mummuna na rayuwa sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da kai daga cikinsa. Da haka ki yi addu'a, ki gabaci neman ilimin ki da addu'a. A cikin neman ilimin ki yi addu'a, kina cikin yin ki yi addu'a, ita ba a gama ta, ba a daina ta, matuƙar mutum yana nan. Da haka ki roƙi Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na gaba shine ko da kin kai matakin da za ki iya ba da wata gudunmawa a cikin addini, kada ki tsaya da nema. Shi ilimi ba a ƙure sa, ba a daina, ba a gama sa. Masha Allah, ɗazu malama ta kai ni gurin wasu bayan Allah, sun ba ni sha'awa, dattijai shekaru 60, 70, amma har yanzu kana jin kana neman ilimin addini, kana so ka koya, kana so. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba. To ki sa wa ranki ba wai ba kawai daga kin ɗan gama wasu ƴan littafa kin ga kin fara ajiye ɗalibai a gaban ki shikenan magana ta ƙare ba. Wallahi lokacin ma aka fara. Saboda sanda kake bayarwa, sannan wani ƙalubale yake ƙara bijirwa. Da in kana gefe ba wanda ya damu da kai, iya abin da kika sani, ba makarantar jarabawa kika shiga ba, ba wanda zai tambaye ki. Amma daga ran da kika fara sa ɗalibai kina karatu a gaban su, to ƙalubalen ki ya ƙara yawa. Saboda wata rana wani idan ya sa ki a wata kwana, sai kin rasa ya zaki ki fita. Ashe kina da ƙalubalen sai kin ƙara neman ki akan neman da kike yi. Wannan su ne gaskiya ɗan abubuwan da wataƙila zan iya ce maka gashi, amma ya aka yi aka zama, wallahi al'amarin a hannun Allah yake. Kawai in kina yi, la'alla kawai sanda zaki wani lokaci kai da kanka ba ka gane ya aka wasu abubuwan su kai matakin da suka kai. Kawai dai al'amari ne na Ubangiji, Allah ya tabbatar mana da abin da yake da alkhairi. Malama ta yi magana takardun masu neman a musu addu'ar aure da aka ta ko muna kau da kai, wallahi tana nan a cikin mu. Ina jin satin da ya gabata muka yi, satin da ya wuce ne ko muka yi can goron sallah a masallacin da muke yin tafsiri. Sai da wani magana akan wannan abin, malama, sai da abin ya zo ya fara ba mu tsoro. Watan Ramadan ina jin mun yi zama 20 ne ko da ɗaya ne ko da 19, 19 muka yi zaman tafsiri. Zai yi wahala malama na ce daga duba mu takardar dan Allah mu addu'a, zai yi wahala. Tun ina ganin abin kamar haka haka, a ƙarshe sai abin ya sa ni wallahi har na fara jin damuwa a raina. Ba don komai ba, saboda ina ganin cewa lallai idan har ya zama wannan matakin a mace yadda take da kamewa, take da kunya, take iya danne abin da yake ranta, har ta ga ta shiga yanayin da take jin cewa za ta roƙi wasu a taya ta addu'a yadda take ciki, to lallai akwai matsala. To shi kuma ita matsala idan ta samu ko matsi idan ya samu, kowa da irinsa. Wani duk inda za a buga a bugo Allah zai taimake shi, ba za a kauce ba, za a samu zamiya. Amma wata fa ba a san me zai faru ba. Wannan ya nuna lallai ashe a kanmu da manyanmu da yaranmu, wallahi mu yawaita junanmu addu'o'i na alkhairi. Kuma cikin addu'o'i shine waɗannan ƙofofi ne na fitina. Rashin aure musiba ne a cikin al'umma, ƙofa ce ta fitina. Fitintunu ko ba ɗaya ba, ba biyu ba, kawai Allah Maɗaukakin Sarki ya san yawansu. Da haka ni ban ɗauke shi wallahi a abin wargi ba. Ranar na yi magana da muka koma, wata ƙawata ta kira ta ce yau kin mana bulala. Na ce Allah ya ba da mazaje na ƙwarai, iyayen gida a yi haƙuri in aiki ya biyo ta kanki. Ta ce to yau wato gudumar ɗan da muke. Na ce to mun yi addu'a mun ce Allah ya ba su mazaje na ƙwarai, idan Allah ya sa mijinki ne na ƙwarai a gurin wancan kuma ki zo ki ce ba haka ba, kin ga ai addu'a ta kawo da ba su kenan. So Allahu musta'an, yanayi ne da bayan da bai da daɗi gaskiya a rai, kuma ba za a fasa sanya wannan kan a cikin addu'a ba, a ɗaukun mu da dunkulallun mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya fito muku da mazaje na ƙwarai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku ikon kasancewa mataye na ƙwarai a wannan hannun mazaje na ƙwarai da zai ba ku. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله وعلانيته وسره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا.
ولك الحمد على كل حال، لك الحمد كالذي تقول وخير مما نقول، ولك الحمد كالذي تقول. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Ya Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka da dukkan sunayenka kyawawa da siffofinka tsarkaka. Wannan haɗuwa da muka yi ta a nan domin ka, domin neman yardarka, Ubangiji Allah ka karɓa daga gare mu. Allah ka sanya albarka a cikin zaman mu. Abinda muka tunatar da junanmu na alkhairi, Ubangiji Allah ka ba mu ikon amfana da shi. Wanda yake na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ka yafe mana, ka nusar da mu wannan kuskurewa. Bukatunmu da suke cikin zukatanmu, wanda muka faɗa da wanda ba mu faɗa ba, Ubangiji Allah ka tabbatar mana abin da yake na alkhairi gare mu duniyarmu da lahiranmu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka kare su da lafiya. Allah ka ji kan magabatanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ubangiji Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu kurakuransu. Mu kuma da muka yi saura, Ubangiji Allah ka kyautata rayuwarmu, ka kyautata ƙarshen mu, ka kyautata makomanmu. Ya Ubangiji, abin da muke da shi na bukatu a zukatanmu ka fi mu sanin shi a ɗaiɗaikun mu dunkulallun mu. Ubangiji Allah ka tabbatar mana abin da zai zama alkhairi a gare mu. Allah ka tabbatar mana abin da zai zama alkhairi a gare mu. Abin da duk muke jin tsoro, Ubangiji Allah ka amintar da mu. Wanda muke cikin firgici a kan shi, Ubangiji Allah ka yaye mana. Wanda muke cikin damuwa, Ubangiji Allah ka ɗauke mana. Ya Ubangiji, yan matanmu da zaurawanmu, Ubangiji Allah ka azurta su da mazaje na ƙwarai. Allah ka azurta su da mazaje na ƙwarai. Allah ka azurta su da mazaje na ƙwarai. Waɗanda suke cikin gidaddajin aure, Ubangiji Allah ka amintar da zaman su a cikin gidaddajin auren su. Ya Ubangiji Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ubangiji Allah ka yi jagoranci ga shugabanninmu. Allah ka ba su ikon sauke haƙoƙinmu da yake a wuyansu. Mu kuma Ubangiji Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya akan abin da yake neman yardar ka ne. Ya Ubangiji Allah ka shiga lamuranmu. Allah ka ban mu da dabaranmu. Allah ka ban mu da iyawanmu. Duk abin da muka sa a gaba na alkhairi, Ubangiji Allah ka taimake mu, ka tallabe mu, ka agaje mu a kansa. Abin da duk ba alkhairi ba ne ba, Ubangiji Allah ka cire mana sansa, ka kautar da mu daga fadawa cikinsa. Ya Ubangiji Allah ka datar da mu da alkhairan duniya da lahira. Allah ka datar da mu da alkhairan duniya da lahira. Allah ka datar da mu da alkhairan duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.